Baƙi muna barka da zuwa. Bismillah.
Don Allah a yi shiru a saurari abin da za a faɗa mana. Shehu Mansur kuna jin labari ya gata gashi gaba gari kuma Bahaushe na ya ma duka Hausa. Ba wani interpret za a yi ba, abin da faɗa mu jiya ko shiya shi ma shi jiya. Allah ya sa mu wani abin da za a faɗa mana insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر فالتعطف بنظرة تأتي لنا بالسفر. ‘Yan uwa musulmi, maza da mata, manya da yara, masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, masoya littafin Allah, wanda yake Ubangiji ne masa kirari yana cewa ma farratna fil kitabi min shay. Ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. زادكم الله مغفرة وفيضة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Ina cike da farin ciki matuƙa kasancewar ba ku san ni ba, amma kuka so ni saboda Allah. Ni kuma ban san ku ba, amma na so ku saboda Allah. Kuna ƙaunar ganina saboda Allah, ina shauƙin ganin ku saboda Allah. Al-mutahabbuna fillahi tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zilluh. Masu son juna saboda Allah, ranar alkiyama babu ruwansu da rana, babu ruwansu da hargagin jahannama, babu ruwansu da tsoro, babu ruwansu da firgici, babu ruwansu da razana, babu ruwansu da fargaba. Mutane suna cikin tsoro, amma su suna ƙarƙashin inuwan al'arshi, suna cin naman 'yan shida, suna shan ruwan sanyi. Allahumma ja'alna minhum.
Amin. Amin, Shehu.
Abu na biyu, na yi murna kuma na yi farin ciki da Allah ya sa ban tako wannan ƙasa ba sai saboda abu ɗaya wanda ya kasu biyu. Shi ne Na shigo wannan ƙasa saboda Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani nan shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ke faɗi: qad anzalallahu ilaykum zikra. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne الذكر الذي تطمئن القلوب به. Da annabi ne zuciya take nutsuwa. Ubangiji ya ga mana: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku sani da ambatan Allah ne zuciya take natsuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ambatan Allah. Wa rafa'na laka zikraka. Ba yadda za a yi ka ambaci sunan manzon Allah ba ka ambaci Allah ba, ba yadda za a yi ka ambaci Allah ba ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wa ardahu annabi amin yana cewa: wa qad rafa'a al-mawla al-ali jalla dhikruhu wa qad zayyana al-insana khalqan misaluhu faqad satara ar-rahmanu fil arshi dhikrahu abu bashar min za atahu nawaluhu بكل أذان ذكره وثناؤه وفي الذكر منه المصطفى وكماله ومن قبل في التوراة ذكر محمد وإنجيل عيسى فيه بان كسانه صلى الله عليه وآله وسلم. Na gode wa Allah da na shigo ƙasar nan ba don siyasa ba, ba don cinikayya ba, ba don auratayya ba, ba don muƙabala ko raddi ba, ba don mujadala ko munazara. A na shigo saboda annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarƙashin gayyatar babanmu kuma shehunmu a Sheikh Malam Ismaila Maradi حفظه الله ورعاه وطول عمره لنفع العباد، ta hanyar ɗansa wanda ke mai albarka shi ne sai Muhyiddin حفظه الله ورعاه. Wannan mazauni ya haɗa mu da manyan rijalai bayan Allah, kamar shi babban limamin namu, shi ne Imam Ajira, da kuma khalifa shi Malam Yahuza Tawa, da kuma Sayyidi Alhaj Malam Hussein ɗan Maulana a Sheikh Muhammad Kauran Asha radiyallahu ta'ala anhu, da kuma ɗan uwana mai albarka Sayyidi Malam Abubakar Alkanawi, da su Sayyidi Malam Jabir, da kuma waɗanda suka dinga ɗawainiya da mu tun da muka shigo wannan mazauni, da mai masaukinmu, duka ina gaida kowa da kowa. ‘Yan uwa, ba wanda ya kai manzo Allah farin ciki da wannan taro. Sa'ad da yaran nan ƙanana suke karatu nan, idona yana kuka, zuciyata tana kuka. Amma kukan na farin ciki. Wannan Alƙur'ani wanda ake kashe mutane idan suka bi shi, ake dukansu, ake jikkata su, wanda aka kori manzo Allah daga garinsa saboda shi, yau ga shi a Afirka, a Africos, Cote d'Ivoire, yara ƙanana baƙaƙe ba su jin Larabci suna karanta shi cikin girma da aminci. Wannan abu ya min daɗi matuƙa. Allah ya saka shi Malam Ismail Maradi da alkhairi, da kuma Almajiransa da 'ya'yansa. Sai da Malam Abubakar ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ba wanda ya sai zai ce na fuwa ne, na fuwanci, na fusuwa ne, na fi ku, sai wanda Allah da manzo suka nuna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ne ya nuna makaranta alqur'ani, ya ce su fi kowa. Waɗanda suka fi daraja a cikin ku su ne waɗanda suka karanci alqur'ani suka karantar da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan kuma da iyayen yara nake, ku gode wa Allah da Allah ya ba ku ya'ya masu albarka, kuma ku gode wa Allah da Allah ya ba ku iyaye masu albarka. Allah sallallahu alaihi ya ce, addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an. Ku ladabtar da ‘ya'yayenku a bisa ɗabi'u guda uku. Abu na farko shi ne san annabinku sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu san iyalan gidansa, su ne na shi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Abu na uku shi ne karatun Alƙur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi yana da mu'jizozi da dama, amma duk cikin mu'jizozinsa ba kamar Alƙur'ani. Manzon Allah bai koyi rubutu a hannun kowa ba, bai koyi karatu a hannun kowa ba, amma ya zo yana gaya mana labarin farkon halittar duniya har zuwa tashin alkiyama. Inda annabi ya yi karatu ko ya iya rubutu, za a iya cewa a cikin littattafan magabata ya je ya karanto. To sai Allah ya tashe shi a cikin wani ƙauye cikin duwatsu, wai shi Makkan Mukarrama. Ba karatu, ba rubutu, maguzanci ma ake a garin. Gumaka ne a cikin ɗakin Allah 300 da wani abu. Amma ya taso ya dinga ba mu labarin yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake, da yadda ya halicci sammai, da yadda ya halicci kasai, da yadda ya halicci tekuna, da duwatsu, da itatuwa, da ɗan adam. Har yana gaya mana cewa ɗan adam asalin sa maniyi ne, ya kwana 40 ya zama jini, ya kwana 40 ya zama tsoka, ya kwana 40 ya zama ƙashi, aka yi wa ƙashin rafka da nama. A lokacin ba wanda ya san wannan. Duk wannan ilimin da ake gani a hannun Turawa daga wurinsa suke ɗaukowa, kuma gashi suna kinsa. Hatta kira jirgin sama, motoci, kwamfutoci da wayoyi da ake ganin kamar Turawa ne suka duka daga cikin ilimin manzon Allah. Kuma wannan ilimin duka daga wannan Alƙur'ani ne da ke cikin zuciyoyin yaran mu. Yasa manzon Allah yana gaya mana akwai mutanen duniya, akwai mutanen lahira, akwai mutanen Allah. Su wane ne mutanen Allah? Ahlul Qur'ani hum ahlullah. Ma'abuta Alqur'ani su ne mutanen Allah. Yana cewa afdalu ibadatu ummati qira'atul Qur'an. Mafificiyar ibadan al'ummata ita ce karatun Alqur'ani. Manzo Allah yana cewa iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku dinga karanta Alqur'ani domin Alqur'ani zai zo ranar alkiyama ya ceci masu karanta shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-baytu allazi yuqra'u fihi al-Qur'an yatara'a li ahli as-sama'i kama tatara'a an-nujumu li ahli al-ardi. Duk gidan da ake karanta Alqur'ani, mala'iku suna hango shi daga sama kamar yadda muke kallon taurari a sama. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. Na yi murna na haɗuwa da ku.
Kuma na yi murna da ganin irin wannan aiki mai girma wanda ɗariƙar Tijaniya da Faila ba su da abin da ya kai Alƙur'ani. Shehu Mushin Tijani radiyallahu anhu bai zama Shehu Tijani ba, bai zama khatimul awliya ba, bai zama sahibul ɗariƙati ba, sai da ya haddace Qur'ani shekarar sa 7. Wa hafiza al-Qur'ana fi 7 sinin an shaykhihi al-alim Ziddin al-Matin. Sannan ya zama mufti, shugaban malamai, yana da shekara 21. Haka Shehu Mushin Ibrahim Kaula ya haddace Alƙur'ani shekarar sa 9, ya fara rubuta littafi a duniya yana da shekara 21. Saboda haka wannan haddan Alƙur'ani da ake yi, ba abin da za mu ce sai mu ci Allah ya saka shi Ibrahim da alkhairi, domin shi ne ya roƙi Allah, Allah ya sauƙaƙe haddan Alƙur'ani a ƙarshen zamani. Yana cewa nawwir bi nuri zikr wal furqan budnana zal abd ma az-zahrani fal taj'al al-hifz kitabika al-karim karamati ila liqa'ika al-azim. Shauqi wa hubbi fika la yashfihi siwa hululi wa irtihali fihi. ونور أن يصحبنا من الدوام بحفظنا له ولو هذا المنام. خذني به كفني وقد كفاني كتابك الشافي لدى الأنصار. Saboda haka Allah ya taimake mu. A iyayen yara su kula da 'ya'yansu. Tun da kuka ga Allah ya ba 'ya'yanku Alƙur'ani, to ku girmama su, ku fifita su akan sauran 'ya'yan. Duk waɗanda ya fushi, ku ce shi ma ya zama makarancin Alƙur'ani idan yana so a fifita shi. Idan kuna kyauta kuka ba 'ya'yanku ɗai ɗai, in kun zo wurin makarancin Alƙur'ani ku ba shi guda biyu, ta yadda sauran 'ya'yanku za su kishi, su himma, su ma su zama malamai jagorori a cikin wannan addini al-Muhammadi. A ƙarshe, ilimi idanuwa ne, jahili makaho. Ilimi yatsu ne, jahili kuturu ne. Ilimi ji ne, jahili kurma ne. Ilimi harshe ne, jahili bebe ne. Ilimi ƙafafuwa ne, jahili gurgu ne. Ilimi hankali ne, jahili mahaukaci ne. Ilimi rayuwa ne, jahili gawa ne. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Saboda haka duk wanda yake so zama mai hankali ya nemi ilimi, wanda yake so zama mai gani ya nemi ilimi, wanda yake so ya zama mai yatsu ya nemi ilimi, wanda yake so ya zama mai kafafuwa ya nemi ilimi, wanda yake so ya zama rayayye ya je ya nemi ilimi. Zan cika muku da wata hikaya domin yara samari su yi himma. Duk yaron da aka kai shi makaranta ya tsaya ya karatu tun iyayensa suna da rai da za su taimake shi kafin a ce ba su da rai. Da yawa mutane idan yara idan iyayensu sun rasu, to sukan zama kamar almajirai. Ba maganar karatu ba ma, abin da za su ci sai sun yi kamar su bara. Duk wanda yake da uba kuma uban yana son karatu zai tsaya masa, to ya tsaya yi karatu. An yi wani yaro, babansa yana son karatu, ya ɗauki nauyin shi akan ya karatu, sai ya ƙi. Ya kai shi koyon sana'a, ya ƙi, har baban ya gaji ya ƙyale shi. Sai ya zamana bai da aiki sai ɗauke-ɗauke. In an aje waya ya ɗauke, in an aje kuɗi ya ɗauke, in ya ga wata dabba tana tafiya ya murɗe mata wuya ya je ya saida. Har wata rana ya nemi abin da zai ɗauka ya rasa, sai ya je yana leƙa gidajen mutane. Sai ya leƙa gidan wata tsohuwa, sai ya ga akuya Daure sai ya shiga ya kwance akuya ya ɗauko ta a wuya, bai zane ba sai kasuwa. Da ya je kasuwa, ya je ya sai da akuya. Ya sai da akuya 6,000. A wani nawa kenan a nan za a ce? 6,000 nawa kenan a nan? Jaka 7. Ya sai da akuya jaka 7. Da ya sai da akuya jaka 7, ashe wurin kwance akuya ya zub da kuɗinsa jaka 20. Ya laluba zai haɗa jaka 27, sai bai ga jaka 20 ba. Sai ce duk yadda aka yi gidan tsohuwa na zubar da kuɗi. Sai ya koma. Yana koma, ashe ita kuma tsohuwa ta fito ba ta ga akuya ba, ta ɗora hannu a kai za ta yi ihu. Sai ga jaka 20 a gabanta. Sai ta ce, Allah mai iko, ciniki ba a je ko ina ba, kuma mai kauri. Sai ta tsuguna ta kwashe jaka 20. Tana jin daɗi, tana ƙirga, sai ga ɓarawo ya dawo. Da ya leƙo sai ya koma, ka san mara gaskiya. Sai zuciya ta ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ka je ka bayani, ka san tsofaffi akwai tausayi. Sai ya shigo, salamu alaikum. Ta ce wa alaikum salam, sannu samari. Ya ce sannu baba. Ta ce ba a je makaranta ba? Ya ce an yi hutu. Sai ta ce lafiya? Ya ce wallahi baba, akuyan ma jaka 7 aka siya. Sai ta ce to ai haka ciniki yake, yau riba gobe asara. Saboda haka yau ba riba sai kai haƙuri sai wata rana kuma. Saboda haka duk wanda yake yin karatu abin da zai faru kenan. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya yawaita mana samari da 'yan mata irin waɗannan. Allah ya ba mu iyaye irin iyayensu masu kishin ilimi. Sannan Allah ya ba mu jagorori irin Sheikh Malam Ismail Maradi da mataimakansa da 'ya'yansa da almajiransa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Jazakallahu anna khairal jaza. Jama'a mun saurari wannan gulagulan bayanai.